Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ko da yaushe ke nake san gani.
Soyayyar ka ce ta ratsan jini.
A ko da yaushe ke nake ta san gani. Da inda babu ke waje to babu ni.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri inda muke karanta muku littafin Zuciyar Abdallah, wadda Aisha B. Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, ni ce kuma nake karanta muku. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Ruma Sa'u ta ɗauki wayar mahaifiyarta ta kira wannan mai wayar da Abdallah ya taɓa kiranta lokacin tana Saudiyya, har ma ta bashi saƙo akan ya je ya sanar da Abdallah. Kalla mai waya ya ƙwanƙwasa gidansu Abdallah, kuma Abdallah ya fito ya same shi. Saboda haka daga nan ne za mu tashi. Kalla ya ce, "Ruma ce ta aiko ni." Zullo numfashin Abdallah ya yi da ƙarfi kafin ya sauke ajiyar zuciya, kana ya dubi Kalla ya ce, "Kar ka min wasa don Allah. Wace Ruma? Me ta ce maka? Ya aka yi ta ganka? Wani irin saƙo ne?" Abdallah ya jero mai tambayoyin ko shan numfashi baya yi, da tsananin son jin amsar da Kalla zai bashi. Kalla ya kalli Abdallah ya ga duk ya rikice, yana so ya ji me zai ce. Har zufa yake haɗawa. Kalla ya ce, "Kwantar da hankalinka mana Abdallah, za ka ji yadda muka yi da ita." Abdallah ya gyara tsayuwa ya zuba wa Kalla ido kamar zai cinye shi, ya ƙagu ya Abdallah ya gyara tsayuwa ya zuba wa Kalla ido kamar zai cinye shi, ya ƙagu ya ji saƙon Ruma. Kalla ya zayyane wa Abdallah duk yadda suka yi da Ruma, har da maganar kuɗin da ta ce Abdallah ya ba wa Kalla. Abdallah ya ce, "Ɗan jirani." Ya shige gida da zumuɗi sosai. Abdallah ya ƙarasa ya ciro kuɗi ya dawo ya miƙa Kalla 1000 ya ce, "Gashi, ka fi ƙarfin haka ma, domin saƙon da ka kawo ya fi duk wata dukiya." Sai ya ce, "Mu je ka raka ni na sayi layin." Kalla ya ce, "Ai a shirye na zo." Kalla ya sa hannu a aljihu ya ciro layi sabo fil a ledar shi. Daɗi ya isa Abdallah, ya rungume Kalla yana murna, ya amshi layin ya miƙa wa Kalla ₦1000 nan ma ya riƙe duka. Daga haka suka yi sallama. Abdallah haka ya cinye daren da tunani ƙwalli ɗaya, wato tunanin Ruma, yana tsananin son ya ganta. Sai juyi yake kan tabarma da yake kwance a kai. Kashe gari Abdallah tun sassafe ya ƙarasa gidan su Ruma, da yake dama ya san gidan nasu. Ya kai baba mai gadi lambar layin a jikin takardar. Sannan ya tsallaka titin da ke gaban gidan su Ruma, ya samu guri can nesa jikin wata bishiya, kasancewar unguwar ba mai yawan jama'a ba ce. Ya zauna kurum yana kallon titin da kuma gidan su Ruma. Yana jira tare da saka ran zai ga Ruma Sa'u ko da sau ɗaya ne. Ruma kuwa da sassafe ta tashi ta yi wanka ta shirya kanta saboda flight ɗin nasu na ƙarfe 9 ne. Take saƙa da warwara. Tana tunanin ta ba wa baba mai gadi wayarta ta Kano da ta saka a drawer ya ba wa Abdallah, tunda Daddy ya ce zai siya mata wata. Ƙarfe 8 na safe Momi ta zo ta yi knocking ɗakin Ruma. Ruma da gama shirinta kenan ta buɗe ƙofar tana ma Momi murmushi. Momi ta kalle ta ta ce, "Lalle princess, kina so ki je Kano." Ruma ta yi murmushi kurum. Momi ta ce, "To ki yi breakfast kafin mu gama shiryawa." Daga haka Momi ta fice ta sauko ta cika cikinta. Ƙarfe 9 jirgin nasu ya tashi zuwa birnin Kano. Wuraren ƙarfe 11 saura suka sauka. Straight gidan suka wuce. Daidai sun zo ƙofar gidan ne Abdallah ya zuba wa motar ido lokaci guda. Ruma tana waige-waige. Sai dai da yake yana ƙasan bishiya ya sa bata hange shi ba. Abdallah da ya ga motar ta nufi gidan su Ruma ne ya tabbatar mai lalle zuciyar shi ce ta dawo. Ya miƙe da sauri yana son ganin muradin ran shi, amma ya san hakan ba za ta yiwu ba saboda akwai tint a motar. Haka motar ta shige gidan aka maida gate aka rufe. Tuni hankalin Abdallah ya yi gun Ruma, baya ji ba kuma ya gani. Da sauri ya tashi ya gaba da gudu da tsammanin shauƙin son ganin rabin jikin shi. Ko kaɗan bai lura ba da irin gudun da motar ke filfilawa, tunda titi ne da bai da jama'a. Sai dai burin shi ya ƙarasa gurin sahibar tashi. Duk yadda direban motar ya so ya ci birki ya kasa, saboda ba ƙaramin gudu yake yi ba, don an san titi ne da yake shiru babu yawan motoci. Abdallah na tsakiyar titin, direban na ta mishi hon, amma ina. Wata irin ƙara ta ji Cikin tsakiyar kwanyarta da dodon kunnenta. Ruma ta yi hanzarin toshe kunnenta da hannu biyu, jin kamar kanta zai tarwatse. Take ta ji gabanta ya buga, ta dafe ƙirjinta da sauri tana addu'a, ta furta, "Ya Abdallah." Shine abu na farko da ya zo cikin kwanyarta. Ta goge zufar da ke tsatsafo mata da matsananciyar fargaba haɗi da tsoro. Tunawa ta yi da abin da ya faru bayan shigowarsu, suka ce mata za su je cikin gari saboda aiwatar da ayyukan da suka kawo su. Ita kuma ta hau sama tana so ta kwanta. Kurum ta ji Abdallah na faɗo mata a ranta. Da ɗan hanzari ta sauko ƙasa, ta ƙarasa wurin Baba Mai Gadi, ta gaishe shi. Sannan ta tambaye shi ko an bashi saƙo. Nan Baba Mai Gadi ya ɗauko mata takarda da Mufida suka rubuto mata da kuma lambar layin da Abdallah ya kawo jiya. Ruma ta karɓa ta yi wa Baba Mai Gadi godiya, sannan ta koma falo ta zauna tana karanta wasiƙar tana murmushi. Ba kaɗan ba ta ji daɗi da ta ji suna lafiya, suna roƙarta da ta kula da kanta. Sai kuma ta kalli takardar da Abdallah ya kwafi namba, ta ƙura wa lambobin ido. Kana kallo zaka san bai iya rubutu ba. Kwafa ya yi da ƙyar. Ruma ta ce, "Insha Allah next session zaka shiga makarantar boko. Za mu cika burinmu na zama likitoci dukkanmu uku, including Mufida." Wajen la'asar su Momi suka dawo, tana ta jiran su dawo ta fita saboda duk babu motoci a gidan yanzu. Amma suna dawowa suka soma shiri, jirgin su ya kusa tashi. Haka Ruma tana ji tana gani ta tafi ta bar Kano, gashi babu hali ta ba Baba Mai Gadi wayarta saboda shi ma gobe zai bar garin kuma za a rushe gidan. Ranta babu daɗi, bacci Ruma ta yi cikin jirgin saboda ba ta jin daɗi, hakan ya sa bata san irin daɗewar da suka yi a sararin samaniya ba. Alhaji Abdallah, haƙiƙa akwai complication game da yaron gaskiya. Akwai matsananciyar yunwa a tattare da shi, ulcer ce da shi kuma tana hanƙoron taɓa hanjin shi, amma za a iya ɗora shi kan magunguna, sannan kuma yana da buƙatar kayan abinci masu gina jiki da ƙara lafiya, kuma babu isasshen ruwa a jikin shi, ga rashin isasshen jini, kuma baya samun bacci, da alama ma damuwa ta yi mishi yawa. Baya ga aikin da yake yi da ya fi ƙarfin shi. Waɗannan abubuwa su ne waɗanda muka gano yanzu, kuma idan ba a yi fixing da wuri ba za su ɓata rayuwar shi gaba ɗaya. Alhaji Abdallah ya sauke wani nannauyan numfashi cike da tausayi fal ran shi, ya dubi likitan ya ce, "Yanzu likita, yaushe kake ganin zai farka kuma a sallame shi?" Likita ya ce, "To ko yau da daddare za a iya sallamar shi, amma mun yi mishi allurar bacci don yana buƙatar hakan, kuma za mu sake mishi wata anjima, aƙalla ya yi kwana 2 yana bacci." Ƙarfe 9 na dare aka sallami Abdallah da yake kwance ba tare da ya san inda kanshi yake ba. Bayan ya sha ƙarin ruwa da jini, an yi mai dressing duk ciwon da yake ƙafarsa da goshinsa da hannuwansa. An sallame shi ne akan likitoci za su dinga kulawa da shi har ya farka. Kallon su Momi ta yi da tambayoyi kwance kan fuskarta. Momi ta yi mata murmushi mai kyau sannan ta ce, "Princess, welcome to Saudiya." Ruma da murna ta kalli Momi ta rungume ta. Haƙiƙa duk cikin ƙasashen duniya babu ƙasar da ta fi ƙaunar kamar Saudiyya. Dama tana so ta ƙara dawowa. Wancan zuwan ba wani so ta yi ba, sai gashi sun ƙara dawowa ɗin kuwa. Bayan kwana ɗaya da yini, ƙarfe 5 na yammaci ya buɗe idanun shi da suka yi nauyi da ƙyar, inda yake ya soma bi da kallo. Ɗaki ne na 'yan gayu, royal bed ne mai tsada blue colour. Jiri ya ji yana ɗiban shi, da ƙyar ya miƙe zaune ya ƙara kallon ko'ina da tarin tambayoyi a ran shi. Sai ya kalli kanshi, nan ya ji gaban shi ya buga tunawa da abin da ya faru. Ya san ya miƙe yana so ya je ya ga Ruma Sa'u, sai ƙaran da ya ji a kunnen shi, daga nan komai ya ɗauke mishi. Abdallah ya riƙe kanshi da ya ji zai tarwatse, ya sauko a firgice yana so ya je ya ga Ruma kafin ta koma, saboda tunawa da ya yau za ta tafi. "Allah ya sa Ruma bata tafi ba," ya faɗa yana sauke ƙafafun shi daga kan gado. Miƙewa ya yi, amma ina, ya ji ba zai iya ba saboda yawan raunukan da ke ƙafar tashi. Da ɗingishi ya soma ɗingisawa yana tafiya. Bai ƙarasa bakin ƙofar ɗakin ba aka turo ƙofar. Abdallah ya ɗan dafa bango ya tsaya yana jiran ganin wanda zai shigo. Wata mace ce ta shigo wacce bata haura shekaru 30 da ɗoriya ba. Sai yarinyar da ba za ta wuce shekara 10 ba riƙe da hannunta. Wani kallon banza ta yi ma Abdallah. "Me za ka yi da ka tashi? Ina za ka je?" Ai ko sauraron ta bai yi ba, ya ci gaba da tafiyar shi. Har ya dangana da ƙofa. Abin mamaki ko kallon shi bata yi ba, balle ta tsai da shi. Yana fita wani corridor ya bi, sannan sai falo, sai kuma ya hangi wagegiyar ƙofa.
Da azama ya ƙarasa, duk kuwa da irin azabar da ƙafar tashi ke fama, amma bai kula ba. Ya fito sai ya tsinci kanshi a farfajiyar gidan. Aka ƙawata ta da bishiyu koraye bayan gurin ajiye motoci, sai kuma gate da ya hanga. Gate ya nufa da sauri-sauri har yana ɗage ƙafa ɗaya don baya so Ruma ta koma Abuja bai ganta ba. Kafin ya ƙarasa gate ɗin ne ya ga an wangale shi. Wata haɗaɗɗiyar mota ta kunno kai, ko kallon motar bai yi ba ya fice abin shi har yana haɗawa da gudu. Lokaci guda kuma idon shi na fidda hawayen azaba. "Zan jure, zan jure Ruma, in dai zan ganki," shine kalaman da Abdallah ke furtawa. Alhaji Abdallah da shigowar shi kenan ya hangi Abdallah na fita, yasa ko fakin bai bari direba yayi ba, ya fita a ƙafa duk kuwa da matsayin shi da dukiyar shi, amma bai kula ba. Ko da ya fita ya samu Abdallah ya yi nisa har ya kusa tsallaka babban titi. Ya san ba zai iya kamo shi ba. Hakan ya sa ya koma ya kira ma'aikatan shi su je su tsaida Abdallah. Shi ma ya biyo su. Sam Abdallah ya ƙi tsayawa, sai da suka rirriƙe shi, da yake kuma ƙarfafan maza ne. Abdallah ya hangi mutumin da ke tahowa, sai kuma lokaci ɗaya ya daina jin komai, ya daina ganin komai. Washe gari sanda ya buɗe ido akan gadon dai zai samu kanshi, sai dai yanzu akwai mutane cikin ɗakin suna tsaye da fararen kaya, mace da namiji, wanda ya tabbatar likitoci ne. Abdallah ya miƙe a ɗan razane yana ƙoƙarin fusge ƙarin ruwan da aka saka. Jami'an lafiya suka riƙe shi. Daidai nan kuma Alhaji Abdallah ya shigo, hannun shi na riƙe da wata yarinya 'yar shekaru 9. Alhaji ya ƙaraso sannan ya ce su ƙyale shi. Jami'an lafiya suka sake shi. Alhaji Abdallah ya zauna gefen Abdallah wanda ke jin jiri yana ɗibar shi, ya ce, "Ya sunanka?" Abdallah ya rintse ido, ji yake kamar ya haɗa mutumin nan da garu ya farfasa mai baki saboda haushi. Jin jiri na kwasar shi yasa ya ce a hankali, "Don Allah ku ƙyale ni na je na ga Rumaisa. Za ta tafi ban ganta ba, yau za su koma," ya faɗa hawaye na kwararowa daga kwarmin idon shi da matsananciyar azabar da yake ji a jikin shi. Alhaji Abdallah ya dafa shi ya ce, "Ka yi haƙuri yaro, ai wannan tsautsayin da ya faru tun shekaran jiya waccan ne." A firgice ya buɗe idanun shi yana kallon mutumin da ke faɗa mishi wannan mummunan labari. Shi duk a tunanin shi ai ranan ne, yaushe ya kwana ya hantse ya ƙara kwana bai sani ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Furucin Abdallah kenan, daga nan bai ƙara sanin inda kanshi yake ba. Rikicewa Alhaji Abdallah ya yi haɗi da matsanancin tsoro. Haka su ma jami'an lafiya. Don haka suka gaggauta saka shi a mota emergency don zuwa asibiti. Kuma ba su gaji ba wajen ba shi taimakon gaggawa. Alhaji ya juya don bin su shi ma, amma sai ya ga Hajiya Lami matar shi tsaye ta riƙe ƙugu. "Haba Alhaji, gaskiya maganar Allah baka kyautawa. Na faɗa maka yaron nan mahaukaci ne, ka rabu da shi ya ƙaraci tsiyar shi akan titi. Amma kai wai sarkin taimako, ka dage sai ka taimake shi." Wata harara ya watsa mata sannan ya gaba abin shi. Ta bi shi da mugun kallo tana jin haushi a ranta. Halima da ke tsaye tun shigowarsu ita da Abba kamar yadda yaran ke cewa Alhaji Abdallah, ta sunkuyar da kanta ganin yadda ran Momi ya ɓaci. Ta ja doguwar tsaki ta fice, Halima kuma ta bi ta da kallo da 'yan idanuwanta irin na yara. Abdallah ya sha ledojin ruwa da jini, haka kuma Alhaji Abdallah na iyakacin ƙoƙarin shi akan shi wajen kwantar mishi da hankali da bashi kulawa ta musamman. Sai da ya kwana cir sannan ya farka, yana furta sunan Rumaisa. Alhaji ya kasa ganewa wace irin alaƙa ce haka mai firgitarwa tsakanin shi da Rumaisa har haka. Alhaji ya ƙarasa gurin shi jin yana furta sunan Rumaisa. Ya riƙe hannayen shi sannan ya ce, "Ka yi haƙuri yaro, ka kwantar da hankalinka don Allah." Abdallah ya rintse ido, ba ƙaramin haushin mutumin nan yake ji ba yadda ya mishi sanadin ganin Ruma na ƙarshe. Sai dai ya ɗan sassauta zuciyar shi saboda ganin yadda mutumin ke iya ƙoƙarin shi akan shi, duk kuwa da bai san waye shi ɗin ba. Abdallah ya ce, "Sunana Abdallah," ya faɗa idanun shi a lumshe. Alhaji Abdallah ya yi mamakin jin sunansu ya zo ɗaya. Ya shafa kanshi kaɗan yana jin ƙaunar yaron cikin ranshi. Bayan kwanaki 2 aka sallami Abdallah ba lafiya. Ya ɗan warware duk kuwa akwai rama mai tsanani a tattare da shi. Bayan an sallami Abdallah ne ya ce, "Na gode Alhaji, ni zan wuce gida." Alhaji ya dubi Abdallah wanda tun farko ganin da ya yi mishi ya ɗauka almajiri ne. Ya ce, "A ina kake zaune? Mu je na kai ka gida, mu gaisa da mutan gidan. Me yasa baka ce a kira su ba duk daɗewar da kai?" Alhaji ya jero mai tambayoyi. Abdallah ya ɗan jingina bayan shi yana kwance akan gadon. Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Alhaji Abdallah ya zuba mishi ido Yana son jin ta bakinsa. A hankali Abdallah ya soma jawabi, "Ba ni da kowa, ni maraya ne, ban san dangina ba. Mahaifiyata kaɗai ta rage mini, kuma ita ma na rasa ta, Allah ya amshi abar shi." Haka dai Abdallah ya yi ta mishi bayani game da kanshi da maman shi, amma bai ce komai game da Ruma ba. Alhaji ya ce, "Ruma fa?" Abdallah ya dubi Alhaji sosai sannan ya ce, "Zuciyata ce." Shine kurum abin da ya ce. Alhaji ya matuƙar tausaya wa Abdallah, haƙiƙa rayuwar shi tana cikin wani hali mawuyaci. Gidan shi suka wuce straight, aka ce Abdallah ya wanka. Sai da ya wanka ya ci abinci sannan ya dawo falo. Mutum huɗu ne a cikin falon: Alhaji Abdallah, Hajiya Lami, Momi, Halima 'yar shekaru 9, sai kuma Maryam 'yar shekaru 10. Alhaji Abdallah ya soma jawabi, "Haƙiƙa Abdallah, bayan na ji tarihin rayuwarka na tausaya maka sosai. Haƙiƙa rayuwarka abar tausayi ce ba kaɗan ba, kuma likita ya faɗa min cewar akwai complications a tare da kai. Sai dai na yanke shawarar ci gaba da riƙe ka da kulawa da kai, domin shi maraya abin a tausaya masa ne." Abdallah ya dubi Alhaji da tsananin mamaki. Alhaji ya ce, "Abdallah, tunda ni ne na buge ka, ka bani damar kulawa da kai, kar ka juyar da hannun kyauta baya. Na yi alƙawarin sama maka ingantacciyar rayuwa insha Allah, wacce kai kanka za ka yi alfahari da kanka in dai ka mai da hankali, Abdallah." Abdallah ya yi shiru bai ce komai ba. Alhaji ya ce, "Me ka gani?" Abdallah ya ce, "Na amince Alhaji, Allah ya saka da alkhairi." Ran Momi ya ɓaci sosai, ta haɗe rai kamar an aiko mata da aiken mutuwa. Nan Alhaji ya gabatar mishi da yaran shi mata biyu, Halima da Maryam. Kashe gari Alhaji da Abdallah suka je gidan su Abdallah, aka ɗebi 'yan wasu abubuwan nashi, ciki har da zanen Ruma da sim card ɗin da ya siya saboda Ruma. Ruma Sa'u tana birnin Saudiya, ibada take sosai, hankalinta ya kwanta, ta mance da duk wata damuwarta ta rayuwa, domin gari ne mai tarin daɗi da samar da nutsuwa. Dadi ya ce mata sai sun koma Abuja sannan zai bata wayar. Mai sauraro, yanzu kuma za mu yi magana ne akan iyayen Ruma, amma na san mai sauraro za ku iya cewa iyayen Ruma ba sa son ta, amma ko abin da nake so ku sani, babu wani mahaifi da baya son ɗan shi. Ku gane kowa akwai yadda yake nuna tashi soyayyar. Wani zai nuna maka soyayya da faɗa ne, amma a ran shi yana ƙaunar ka, wani da shariya, wani da bada kyautuka, wani kuma da nasiha da sauransu. Haka iyayen Ruma Sa'u, su suna nuna mata ƙauna ne ta hanyar dukiya. A nasu fahimta dukiya ita ce komai. Idan kana da dukiya baka da sauran damuwa a rayuwa, shi yasa burinsu ta yi kuɗi sosai yadda za ta zama bata da matsala. Rayuwa na tafiya daki-daki, komai na gudana, yayin da tazarar da ke tsakanin Ruma Sa'u da Abdallah ke ƙara tsayi, yiwuwar haɗuwarsu take zama mai wuya, musamman da Ruma ta ƙetare ƙasar gaba ɗaya kuma take samun kulawar iyayenta da ƙaunarsu, sai ya zama ba ta da sauran damuwa ko tunanin friends, tun da dama a rashin kulawar iyaye ne yasa take kewar abokan nata. Sai dai can ƙasan zuciyarta tana jin wani abu game da Abdallah, duk da ƙarancin shekarunta tana so ta sake ganin shi, gashi kuma tana da kwaɗayin taimaka mishi. Cikin kwanakin da Abdallah ya yi a gidan su Halima ya warware, duk da koyaushe yana ɗaki ne saboda yanayin raunukan jikin shi, sai dai idan Abba na gari yakan zo ya duba shi su yi hira, wanda hakan ke ƙara shakuwa a tsakaninsu. Amma tun ranar da aka gabatar mishi da su Halima bai ƙara ganin ko ɗaya daga cikinsu ba, har momin ma sai dai a aiko mishi da abinci kuma ya sha magani. Satin shi ɗaya a haka, yau kan ya gundura da zaman babu aikin yi, duk da jikin shi akwai sauran raunuka, amma yana buƙatar motsa jiki. Hakan yasa Abdallah ya yi wanka ya saka wata farar jallabiya cikin kayan da Abba ya aiko mishi. Abdallah ya dubi kanshi a madubi, to za a iya cewa ba laifi ya ɗan yi kumari da kyan gani, amma har yanzu akwai mummunan rama a tattare da shi. Sai dai kuma yana dawowa da hasken shi saboda rashin shiga rana a 'yan kwanakin nan da kuma cin abinci mai kyau. A hankali yake tafiya ya fito daga ɗakin nashi da ke gefen gida, wanda yake an ɗan ware shi daga cikin gidan saboda shi namiji ne. Da kamar zai shiga main falo, amma sai ya fasa, ya bi wata hanya da ya ga shuke-shuke har ya dangana ga garden mai yalwar fulawoyi da furanni, ga ƙamshin ƙasa da na flowers ɗin. Ga bishiyu da kujerun zama, gurin kam yayi. Abdallah ya tsaya yana kallon gurin cike da burgewa, sai kuma ya taka yana tafiya a hankali har ya ƙarasa cikin farfajiyar, ya samu guri ya zauna, iska mai daɗi tana kaɗawa, yana lumshe ido. A hankali yake jin kamar shashsheƙar kuka yana fitowa daga bayan shi.
Jin yana ƙaruwa ne yasa ya juya, amma bai ga komai ba. Abdallah ya ɗan noƙe ya zagaya yana bin inda ya ji shashshekar kukan. Bakin famfo ya tsinci kanshi tana zaune, ga kaya a gabanta da bokiti ƙato da baho. Ita kuma ta sunkuyar da kanta tana kuka mai tsuma rai. Mai sauraro, a nan za mu tsaya a cikin littafin Zuciyar Abdallah. Sai kuma ku biyo mu a shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora a cikin wannan littafi na Zuciyar Abdallah, wanda Aisha B. Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta.
A zuciyarki bani so a kada ni, rashin kikin ga dole zai wahala da ni.